Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 16. To abin da ban sani ba shine tunda suka fara ihu Akram ɗin ya sako ƙasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 16. To abin da ban sani ba shine tunda suka fara ihu Akram ɗin ya sako ƙasa, yana ban su da kallon takaici. Musamman da ya san dalilin ihun nasu dan ya tsinci maganar su. Wata tsana Ikram ɗin ce ta rufe sa, ashe ba shi kaɗai ke ganin rayin da zai shiga tsakaninsa ba nan gaba ba. Hannunsa na zuba cin aljihu, ransa na ƙara ɓaci, wata irin tsawa suka ji an daka musu mai firgitarwa. Jabir da ke riƙe da mug bai san lokacin da ya sake sa ƙasa ba, baki ɗaya suka yi tsuru-tsuru suna kallon sa. Taku uku ya zuwa na biyar ya ƙaraso tsakiyar falon ya ce, "Ba na irin wannan shashancin ba, ko tsabar rini ne yasa idan na magana sai kun tsallake?" Tsit falon ya kamar ruwa ya cinye su. Jabir ya shiga harara, tamkar idanuwansa za su faɗo. Ƙasa ya da kansa ganin irin kallon da yake jifansa da shi. Allah ya sa da ƙara jin wani ya ƙara ƙoƙarin motsi ku gani. Yayi da zancen yana ƙoƙarin wucewa ɗakin mami, ya tsinkayo murya Ahmad na cewa, shi dai Akram san ba shi da daɗin zama, ko ya Ikram za ta zauna da mutum irin sa, mutum kamar kumurci? Nafisa ta karfta ce, ga takura wallahi, mu mun gaji da irin wannan mulkin da ake mana. Kowa dai na tofa albarkacin bakinsa. Dawowa Akram ne yasa suka haɗe sauran maganar da ke bakin su. Da ido yake bin su ganin tun kafin a je ko ina saboda auren Ikram da ake shirin liƙa masa ƙannansa sun fara raina sa. Nafisa ko sakin fitsari ta kusa yi saboda tsananin firgici. Dan ta fi kowa magana, ba su taɓa ganin sa a cikin ɓacin rai irin na yau ba, hatta ƙwayar idanunsa ta sauya launi ne zuwa ja. Ba abin da ke ƙara masa kuna sai idan ya tuna saboda Ikram suke ƙoƙarin samun ƙofar raina sa. Ashe akwai lokacin da ƙannensa za su dinga masa irin wannan maganganun. A natse yake bin su da kallo, sai kuma ya magana cikin ɓacin rai ya ce, "Ku ce mu je." Gabaki ɗaya suka kama hanya suna bin sa a baya. Yau kam Allah ne kaɗai zai ƙwace su. Kai tsaye gidansa yayi da su, a compound suka yi tsaitsaye, kowa da abin da yake sakawa. Mai gadi ya kwala kira da sauri ya ƙaraso ya rusuna gaban Akram ɗin ya ce, "Yallaɓai, gani." "Yawa Malam Mudi, keys ɗin ɗakin karnuka zaka bani." Cikin sauri ya koma ɗaki ya ɗauko masa keys ɗin ya dawo ya miƙa masa ya ce, "Mu je ka buɗe min ɗakin karnukan su fito." "Gyara ɗakin za a yi?" "Gyara ɗakin za a yi." To ya ce ko suka ƙarasa ta baya, har lokacin su Jabir na biye da shi ana buɗe ɗakin. Ɗirka ɗirkan karnukansa uku suka fito da gudu. Na turawa masu kyan gaske, farare masu ratsin brown. Suka dafa Akram da ke tsugunne domin tarbar karnukan nasa. Jikinsa suka yi da gudu suna lashe masa fuska suna haushi na nuna jin daɗin ganinsa. Miƙewa ya tsaye ya sa hannu a cikin aljihunsa ya ce, "Nafisa da Safna, ku shiga ku gyara ɗakin nan fes. Bana so na ga da ci ko ɗaya." Ƙwalƙwal da idanu suka yi da hawaye, jiki a mace suka yi ɗakin gawarin kashin karnuka da ke ƙoƙarin illata su. Sannan yau ma Yumna da Shukura ya ce, "Ku kuma ku share compound ɗin nan fes, bana son ganin datti ko ɗaya." Oga Salis Akram ya kwala ya kira ya fito da sauri daga boys quarters ya ce, "Yallaɓai, gani." "Yawa Salis, kayan ku masu datti zaka kwaso min a ɗaki duka ka kawo min." To ya ce jiki na rawa ya koma boys quarters ɗin ya tattaro kayan su, shi da sauran 'yan sojojin Akram ɗin masu datti. Shi da sauran yaran sojojin Akram masu datti, kusan ma duk kaki ne. Kayan gidan 'yan kaɗan ne a ciki. Ya ce, "Ga su boss." Ya tsana fuska Akram ya ce, "Miƙa wasu Jabir." Miƙa masa jiki a sanya Akram ya ce, "Wanke kayan nan tas, idan kuka gama Ahmad ka shiga boys quarters ɗin su Ulam ka share sa tas. Kai kuma Jabir ka je garden ka gyara flowers ka ba su ruwa." To suka ce sannan kowa ya koma ya kama aikin da aka basa, duk da cewa dare ne baka gani duhu saboda hasken da ya tarwaya a cikin gidan. Ko allura ce ta faɗi kana iya ganin ta. Sai da suka gama aikin da ya ba su kaf sannan suka nufo sa. Har lokacin yana zaune saman kujera ya cross legs ɗinsa yana danna waya. Da alama chat yake da Kara saboda yadda fuskarsa take a ɗan sake saɓanin ɗazun da take a tamke. Tsuguna suka yi kowannen cikin nutsuwa suka ce, "Yaya, mun gama." Ɗagowa yana kallon su kamar mai nazari, can kuma ya buɗe baki da alamar magana wahala take masa ya ce, "Kuna iya tafiya, Allah ya muku albarka." Amin suka ce tare da miƙewa suna cewa, "Sai da safe yaya." Allah ya kai mu, ya faɗa a taƙaice. Kasancewar ranar girkin mami ce, tsafta shirya cikin rigar baccinta mai kyawu ta manyan mata bayan ta gama yan shafe-shafenta na yau da kullum. Hijab ta zura ta wuce faɗin Abba tana mai ƙara wa kanta ƙwarin gwiwa kan magana da za ta masa. Ko ta shigo falon Abba baya nan, banda ƙamshi da sanyi AC ba abin da ke tashi. Zame hijab ɗin jikinta ta riƙe a hannu ta da daidaita kanta a hankali tura ƙofar ɗakin nasa. Can saman gado ta hango sa ya sanya system gaba da alama aiki yake mai muhimmanci, musamman idan ta yi la'akari da yadda ya mai da hankali. Da sallama ta shigo ɗakin mai jan hankali, Abba ya ɗago yana kallon ta. Duk da cewa fushi yake da ita, amma sam lokaci ɗaya yanayin fushin ya rasa shi. Shi kansa yana mamakin kansa. So da yawa za ta ɓata masa rai, amma da zaran ta shigo faɗinsa ranar girkin ta zai nemi fushin ya rasa. Murmushin ta mai kyau ta saki ta ce, "Sanda aiki Alhaji nan." Glass ɗin da ke mana idanunsa ya gyara ya ce, "Yauwa uwar gida sarautar mata." Dan murmushi mami ta ce, "Na lura san baka gajiya da aiki." To ya zan idan ban yi aiki ba?
Na nema wa iyali na ba, me yake so na yi? Ai ya kamata a ce by now ka fara rage ma kanka aiki tun da girma ya zo. Bai kamata kana ɗaura kanka ayyuka da yawa ba. Kuma na ga kamar yanzu tare kuke aiki da Jabir, ya kamata ka huta. Sauke ajiyar zuciya Abba ya ce, to shikenan, karki wani damu, nan ba da jimawa ba ma aikin gabaki ɗaya zan aje sa. Shiru ne ya ɗan ratsa ɗakin har lokacin mami na bakin gado, ita ma kusa da Abba. Rufe system ɗin gaban sa ya miƙe ya shiga toilet. Jim kaɗan ya fito, lokacin mami na zaune ta jingina da gado. Da alama Abba take jira. Sai da ya gama komai nasa kana hayo gadon ya kama hannun mami ya ce, ya dai kamar da magana a bakin ki, ko tafiya zaki yi ne? Numfasawa mami ta ce, ko ɗaya, dama magana ce kan yaron nan Akram. Tattaro hankalinsa Abba ya baki ɗaya kan mami ya ɗan tsuke fuska. San mami ba ta damu da hakan ba saboda dama ta san hakan za ta faru. Ta ci gaba da cewa, a zahirin gaskiya yaron nan baya son zaɓin ka. Koyo da suka dawo daga Kano haka ya zo min cikin tsantsar damuwa, yana gwada min Ikram bata masa ba. Daga ƙarshe ma ya ce har rashin kunya fa ta yi masa, ka taimaka ka bar yaron nan ya auri wacce yake so Alhaji. Asiya kenan, sanin kanki ne bana magana biyu, kuma saboda Akram ba zan zama ƙaramin mutum ba. Da ce wata yarinyar kirki ya nuna ya ce yana so, wadda ta fito daga gidan mutunci, gidan Malam Bahaushe, diyar musulmi, da tuni na manta da na amince da zaɓin nasa ma. A yanzu kan ban amince ba. Maganar rashin kunya da ya ce Ikram ta masa, ya bincika kansa me ya mata, dan bana tunanin ta yi hakan kawai saboda wani abin, shine dai hakan saboda baya son ta, shi yasa yake jifanta da sheri. Ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah da zarar an yi auren nan komai zai wuce, za su so junansu. Taɓe baki mami da ta ce, na lura san baka son farin cikin ɗanka, ban taɓa ganin uban da ke tauye yaransa farin ciki ba sai saboda Allah. Yanzu wa ke auren dole Muntari? Kamar yaron nan ya auri abin da yake so mana, ai ba kai zaka zauna masa da matar shi ba, ko shi zai zauna da ita. Kin ga Asiya, idan har ba za ki taimaka min na haɗa zumunci ba, to kar ki ƙara min magana akan wani zaɓin naku na banza ba, kina ji na ai ko? Mami da fuskar ta ke murtuke tamkar ta haɗe zuciya ta mutu dan baƙin ciki tana kallon Abba. Murmushin takaici ta wanda ya fi kuka ciwo ta ce, shikenan Munta, idan har ina raye sai na tsayawa Akram an fasa auren nan. Akan me za a jajibo masa yarinyar da ba ko ajinsa bace ba ma a liƙa masa ita? Da auren ƙauye ake, ai Akram ya isa ma ya haife ta wallahi. Kamar yadda kai ƙoƙarin haɗa auren nan, ka tabbata ka haɗa masifa ne da bala'i da yankewar zumunci tsakaninka da ɗan uwanka Iro. Wata irin tsawa Abba ya daka wa mami ya ce, ya ishe ki haka Asiya? Kwafa mami ta ce hmm, tare da gyara kwanciya ta ja bargo ta juya Abba baya. Haka shi ɗin ma ya kwanta yana mai jin zafin mami ɗin kamar yadda take jin zafin sa, shi da yan uwansa da ke ƙoƙarin tarwatsa ɗan nata, tarwatsa wa ɗanta farin ciki. Wannan kenan. To tun bayan sallar isha da Ikram ta kwanta take juyi saman gado jefi jefi tana goge hawayen da ke gangaro mata. Maganganun da Akram ya gasa mata suke dawo mata tamkar yanzu yake faɗa mata. Waya ta rintsa ido shi take gani, wata tsanarsa na mata yawo har cikin zuciyarta, take jin haushinsa. Take wani zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Bakin cikin kalaman da Akram ya gasa mata ne ke damunta sosai. Shi yafi kuma tsaya mata a rai. Sosai take jin tsanarsa a cikin zuciyarta. A hankali ta furta, ya zan yi da rayuwata ne? Ina zan tsoma kaina na samu sanyi? Me yasa duniya za ta sauya min lokaci ɗaya ne? Zafi rana inuwa ƙuna. Kusa wayan ta ƙara sharewa ta ce, Allah kai ne gata na. Kana ta miƙe jiki ba ƙwari ta yi toilet, alwala ta ɗauro, ta shimfiɗa duma, ta saka hijab har ƙasa ta fara nafila domin sama zuciyarta sauƙi daga raɗaɗin da take mata ta hanyar kusanta kanta da Ubangiji. Wannan kenan. To banda juyi shi ma babu abin da yake, kalaman Ikram ne ke masa yawo sosai, yake ganin tsantsar rashin kunyarta da rashin tarbiyya irin na bagidajiya. Ba magana da tafi kona masa rai sai ma wadda ta ce ko mutuwa za su yi sai an yi auren nan, wato ita ga uwarsa ko ubansa ko dole take faɗa masa haka mana. Rantsa ido yana jin wani irin zafi da tsaron Ikram ɗin, har mamakin yadda ta zage tana maida masa magana ko girmansa bata gani ba, musamman yadda ya kere ta linkin balinkin. Shi da bai saba wa kansa da damuwa ba, sai ga shi damuwa ta hana sa bacci. A hankali ya zamo daga saman gadon ya buɗe ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakinsa, ya shiro kwalbar wine, ya ɗauko glass cup ya tsiyaya a ciki tare da jefa ƙwaya a ciki, ya kafa kai ya shanye ta, sai ya ƙara zuba wani yana sha yana ɓata rai tamkar an masa dole. Kansa ne ya fara juya, kalaman Ikram ne na ci gaba da masa sintiri a ƙwaƙwalwa. Daga ƙarshe daga kwalba wine ɗin, daga kwalba wine ɗin yayi yana sha, bai ƙarasa shanyewa bacci mai nauyi ya ɗauke sai yana rungume da kwalbar wine ɗin. Wannan kenan. To saman da duma bacci ya kwashe Ikram ɗin bayan ta daɗe tana kai kukanta wajen Allah. Sanyi sanyin asuba ne ya tashe ta, jiki ba ƙwari ta tashi, ga wani ciwon kai da ke tsananin damunta. Har ji take tamkar kanta zai rabe biyu, lallaɓawa take tana komai saboda yadda take jin jiri na neman kwasarta. Mama na tashi ta yan aikace aikacen ta na yau da kullum, ba ta yi mamakin rashin fitowar Ikram ɗin ba saboda kwana biyu haka rayuwarta ta koma yawan kunshewa cikin ɗaki sosai, abin ke damun mama. Kawai tana danne zuciyarta ne. Ɗakin ta dawo jiki a sanye ta jawo wayarta. Ƙanwata Bintu ta shiga kira da ke aure a Maiduguri, bugu ɗaya biyu ta ɗauka.
Bayan ta ɗauka sun gaisa take shaida mata bikin Ikram saura sati 3, kasance su baba wata ɗaya suka tsaida bikin, gashi har sun ci sati ɗaya ba su fara komai ba saboda tarin damuwa. Saboda mamaki sosai, mamaki ya lulluɓe ta ce, "Yaya Hassan, wani irin bikin Ikram saura sati 3? Yaushe ta samu mijin da har aka nemi aurenta ba mu da labari? Sai dai kawai mu ji biki haka saura sati 3. Haba yaya, ko baki faɗa ma kowa ba, ai ni kya faɗa mini ko?" Nannayar ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, "Ba za ki gane ba ne ba, ni ma ba da son raina ba hakan ta kasance. Sanin kanki ne, bana ɓoye miki komai, Bintu." Nan da nan mama ta kwashe komai ta faɗa mata. Daga ɗayan ɓangaren Bintu ta ce, "A wannan zamanin wake irin wannan haɗin yaya yanzu? Yanzu fa da fa ba ɗaya ba ne ba, ba a auren dole yanzu saboda gudun abin da kaji ya dawo." Ke ma kin faɗa haka, Bintu. Ba da ban yi ba da malam ba aban akan abun nan ba, amma ya burista tamkar ma ina ƙara zuga sa ne, kuma ya san komai. Rantsa ido kawai yake, abin da ya babu daɗi. Allah to ya sauke. Ita Ikram ɗin fa? Ga ta nan dai, tun lokacin har yanzu ba ta wani sakewa, damuwa ta mata yawa sosai. Kullum tana ƙunshe cikin ɗaki, duk wata walwala da kika san Ikram da ita yanzu ta ɗauke. Har kunya haɗa ido nake yi ma da ita. Bai kamata ki zuba mata ido ba yaya, ki dinga kwantar mata da hankali. Ina yi bakin ƙoƙari na, Bintu. To shi fa yaron da baban nata zai haɗa su tare, yaya yake? Na jikin ce dan wansa ko? Ato gaskiya a yadda na gansa ba wata matsala. To shi kenan, Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi. Zan faɗa wa baban Amir duk yadda muka, insha Allah cikin satin nan zan zo Kano dan mu shirya da kyau. Da zarar na datse kiran zan kira 'yan uwana da abokan arziki na sanar da su. To Bintu, na gode sosai. Ba wani abu yaya. Bintu na ajiyewar hannunta, mijinta da ke bayan ta yana shirin fita wajen aiki ce, "Da wa kike waya? Na ji kamar yaya Hassan." Ita ce wallahi, yau take shaida min an sawa Ikram rana, yanzu haka bikin saura sati 3. Sati 3 kuma? Eh, baban Amir. Nan ta kwashe duk abin da ya Hasai ta faɗa mata ta shaida mijin nata. Jinjina kai ya sake yi tare da sakin baki ya ce, "Wannan zamanin wake auren dole? Kai ma ka faɗa, baban Amir. An yi na soyayya ma ya aka ƙare, balantana na dole. To Allah shi kyauta, na san yaya sai na buƙatar ki. Yaushe zaki tafi tunda bikin saura sati 3 kika ce?" Eh to da tunani na ko jibi idan ka amince. Ai ba wani abu, jibin sai ki tafi, amma dai yanzu ba mu yi albashi ba. Sai kin yi haƙuri, amma na san ba da jimawa ba za a yi mana. Tunda wata ya zo ƙarshe, da zarar an mana albashi ko kina can zan turo miki da kuɗin hidima. Tunda wayan da zan baki ba yawa. Na gode sosai mai gida, Allah ya ƙaro buɗi. Amin gimbiyata. Wannan kenan. Ko da safe da mami ta tashi bata bi ta kan Abba ba, dan sosai take fushi da shi kamar yadda yake da ita. Fatin ta koma zuciyar ta falla ta kai shi da jin haushin Abba. Zazzaune suke a dining area suna cin abinci. Nafisa sai juya abincin gaban take ta kasa ci. Yumna ta ce, "Lafiyar ki kuwa? Tun ɗazun ki kasa cin komai sai faman jujjuya sa kike yi." Dariya Safna ta sake tana cewa, "Tun fa jiya da daddare da muka sha gyaran ɗakin karnuka take amai, ta kasa cin abinci saboda ƙyanƙyami." Dariya suka sake suna cewa, "Tab, aiko kina da aiki, da ma sakin jikin kika yi kika ci abinci." Bata fuska ta ce, "Ba za ku gane ba ne ba. Allah da na tuno sai na ji zuciyata tana tashi. Dan ba ku ji irin warin kashin karnukan ba ne ba." Safna ta ce, "Allah ya ban haƙuri ni da muka yi aikin tare." Nafisa za ta yi magana kamshin taronsa da ya karaɗe falon shi ya katse musu maganar da suke. Sai yake cikin kakinsa, idanuwansa na manne cikin baƙin glass wanda ya matuƙar dacewa da fuskarsa. Kallo ɗaya zaka masa ka san baya cin walwala. Gaishe shi kannansa suka shiga yi, ya amsa a taƙaice tare da tambayar su ina mami. Suka ce tana bedroom. Kai tsaye bedroom ɗin ya nufa tare da tura ƙofar ɗakin. Tsaye gaban dressing mirror ya hango mami tana sanye cikin doguwar rigar material wanda suka dace da ita. Mai da ƙofar ɗakin ya kulle, jin haka yasa mami ta waigo tana kallon sa cike da damuwa. Gaishe ta ta amsa a taƙaice ya ce, "Mami," sai kuma ya zare glass ɗin da ke manne a fuskarsa. Idanunsa suka bayyana wayanda suka yi taushi suka firfito saboda damuwa. Dan ciza labbansa yana labbansa na ƙasa ya tare da ɗaga labbansa da ke sama da suka masa nauyi matuƙa wajen magana ya ce, "Ya kai da Abba?" Ƙarasuwa mami ta ita ma ta kama hannunsa suka zauna bakin gado suna fesin juna. Lumshe ido Akram ya ƙara sauke su kan mami ya ce, "Kin yi shiru, mami." Mami ta ce, "Duk iya bakin ƙoƙarin da na yi," sai kuma ta shiru. Akram ya ɗan tsare ta da sexy eyes ɗinsa yana kallon ta, ita ma ɗin kallon sa take yi. Numfasa mami ta ce, "Amma abanka ya kafe ya ce sai ya haɗa ka da yarinyar nan. Nike da zan yi na yi, amma al'amarin ya gagare ni. Ni kaina har barazana abban ka yi mu saboda haɗa auren nan. Da ban kai zuciyata nesa ba da yanzu ba ma tare da abban ka. Tunda har ikirarin saki yake saboda sun riga da sun gama da shi." Mami ta faɗa cike da kisa domin ta ƙara Akram tsanar auren ta yanda ba zai taɓa son Ikram ba ko da bayan auren ne. Tunda ta lura da gaske auren za a yi ba fashi, tunda ta lura da gaske auren za a yi babu fashi. Rantsa ido Akram ya ware idanuwansa da suka rine zuwa ja saboda ɓacin rai, jijiyoyin kansa suka tashi lokaci ɗaya. Fuskarsa ta ja saboda ɓacin rai da ƙunar zuci. Zame hannunsa ya daga cikin na mami tare da miƙewa zai fice. Mami ta ce, "Akram." Tsayawa ya ci riƙe da bai sai ce, Ya zan yi, mami? Me yasa Abba yake neman ruguza min farin ciki na? Ke ma da nake tunanin zan samu mafita babu. Muddin auren ya tabbata ko mami? Glass ɗin idanunsa ya maida ya fice da sauri kamar zai tashi sama. Mami na ƙwala masa kira, da sauri ya wuce su Jabir da ke breakfast. Da ido suka bisa ganin yadda ya fito daga ɗakin momi. Suna jin yadda take ƙwala masa kira, amma ko yagowa bai ba. Tsuru suka suna kallon kallo. Su kan sun san ba lafiya ba, ran maza ya ɓaci. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin toka.